الرجيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء، فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم، إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah Wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin tsoron tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 27, 17 ko muna 17 ga wannan wata mai albarka, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 17 dai har yau ga wata na uku, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na muna cikin Suratul Anbiya'i. Jiya mun kwana daidai aya ta 15, yanzu nan za mu tashi aya ta 16. Allah ya ce: wa ma khalaqana as-samaa wal arda.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce: wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ba mu halci sammai bakwai ba da kuma kasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, la'ibina, saboda wasa ba. To da shi an zo da as-sama da al-ardi, ana nufin samawat, ana nufin kuma ardina, ana nufin sammai bakwai da kasai bakwai. Mun fahimta ko? Sammai bakwai da kasai bakwai, Allah ya ce da abin da yake tsakanin su duka ba mu halicce su ba domin wasa. Ba wai mun halicce su ba ne idan dai a ta wasa, a hole, a shakata, a yi abin da ake so. A halittar su da mun kai akwai dalili, akwai dalilin da ya sa mun ka halicce su. To ya za ka gano dalilin da ya sa Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai? Shi idan ka koma cikin Suratul Talaq, ayat da Allah ya ce: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Malama sun ce wannan aya tana bayyana maka dalilin da yasa Allah ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ashe ta dalilin halitta su da Allah ya yi domin bawa ya san ƙudurar Ubangiji, ya san da Allah akan komai mai iko ne. Ka san da duk abin da Allah ya ce zai yi, to ba abin da yake buwa Ubangiji. Shine Allah ya ce: Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Allah shine wanda ya halitta sammai guda bakwai. Sai ya ce: wa min al-ardi mithlahunna, da kuma ƙasai su ma guda bakwai irin yadda sammai suke bakwai. Allah ya ce: ya tanazzalu al-amru bainahunna. Allah yake ta sassabkar da al'amuransa na wahayinsa, na cika ƙudurarsa tsakanin sama da ƙasa. Allah ya ce duka wannan li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, domin bayu su san da Allah akan komai mai iko ne, domin bayu su san da Allah akan komai mai iko ne. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman, kuma domin bayu su san da cewa Allah ya kewaye komai da iliminsa. A ce sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai da Allah ya halicce su ba da wasa ba ne, ba da ahole ba ne. Wani wuri ma Allah ce: zalika zannu allazina kafaru. Wannan zaton ka zato ne na kahirrai. Kahirrai su ne ke zaton sammai da ƙasai Allah ya halicce su na kawai domin a hole, domin a shakata. Ba su tunanin halitta su da Allah ya yi domin bayu su san da Allah akan komai mai iko ne, kuma domin bayu su san cikar ƙudurar Ubangiji. Kuma abu na biyu, Su sammai bakwai da ƙasai bakwai da Allah ya halitta su domin mu ga girman Ubangiji ne. To amma kuma duk abin da yake tsakanin su, kamar da mun sha gani cikin Alƙur'ani, su ko duka Allah ya halicce su ne domin mu bayo, domin amfanin mu, domin mu ji daɗin bauta ga Ubangiji. Duk abin da kun gani Allah ya sanya bisa ban ƙasa, amfanin mu ne. Abin da kun ga Allah ya sanya sama, amfanin mu ne. Kun ga rana da wata, duka domin amfanin mu ne. Tauraro duka domin amfanin mu ne, domin mu ji daɗin bauta ga Ubangiji, mu ci abinci, mu sha abin sha. Rana da wata domin mu san lokutan mu na ibada, watanni, abin nan, tauraro domin idan mun ɓace mu hayya mu san ga inda hayya take. Duka wannan domin amfanin bayu ne. Amma duk da wannan, da yawa cikin bayon Allah ba su bauta ga Allah. Shi wannan kaga bai dace ba. Ya kamata bayu su san da duka wannan Allah ya yi wannan ne domin su ji daɗin bauta gare shi, ba wai domin su ji daɗin sabon Allah ba. Yalla mun fahimta, ba don su ji daɗin holewa cikin duniya ba, domin su ji daɗin bauta ga Allah ne. To shi ne na Allah ya ce sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba mu halicce su ba ne domin wasa. Allah ya ce law aradna an nattakhidha lahawan. Allah ya ce inda muna nuhin mu riƙi lahawan nan, kamar da muka yi bayani jiya, lahawan wasu na ɗaukar wasa. Inda muna nuhin mu riƙi sammai bakwai da ƙasai bakwai domin wasa, lattakhaznahu min ladunna, da sai mu riƙi wannan daga gare mu. Da wanda zai koya muku, mu za mu turo wanda zai koya muku wasa. Amma da zan ba wasa muke nuhi ba, ibada muke nuhi, addini, ku sai da za ku bauta ma Allah. Shi yasa sai Allah ya aiko wanda zai karantar da ku addini. Yalla mun fahimta. A gani Allah ce in kunna fa'ilin, in mun kasance masu aikatawa, da haka zai faru. To amma fassara Abdullahi dan Abbas, abin da Allah yake nuhi, ya ce raddi ne Allah yake mayarwa ga wanda sun ka ce Allah na da ɗa, kama nau'ukan mutanen nan guda uku, Yahudu da Kirista da su abin nan mushrikan Makka. Sun ka ce abin da aya take nuhi, law aradna an nattakhidha lahawan, inda muna nuhin mu riƙi ɗa, lattakhaznahu min ladunna, da sai mu riƙe shi daga gare mu, da sai mu sai a cikin mala'iku mu zaɓi wanda shike shi ne ɗa gare ni, inji Allah. Allah ya ce in kunna fa'ilina, in kunna fa'ilina sai zan law kunna fa'ilina, inda muna aikata haka. To Allah baya nuhin haka, Allah baya nuhin haka. To kuma har yanzu faɗin abin nan, faɗin ayar, abin nan lahaukin lahawan yana ɗaukan mace. Haro shi ma raddi ne ga masu cewa Allah na da ɗa. To in Allah na da ɗa, ai yana da mata kenan ko? To sai Allah yana nufin kuma law aradna an nattakhidha lahawan, da muna nuhin mu riƙi mata, lattakhadnahu min ladunna, to da sai mu riƙi wannan daga gare mu, inji Allah, in kunna fa'ilina. Amma ma'ana ma kunna fa'ilina, ba mu kasance haka ba. Saboda lahawu ana ɗauka shi abin nan mace, ko ana ɗauka shi ɗa, kamar da Abdullahi Abbas ya ce haza raddun ala man qala ittakhadha Allahu walada, wal ma'ana law aradna an nattakhidha ma yutalaha bihi min zawjin aw waladin lattakhadnahu min ladunna. To da wannan sai mu riƙe shi daga gare mu. Inda muna nufin mu riƙe lahawan, ma'ana abin da kuke shagaltuwa da shi, saboda mace tana shagaltar da mutum, ɗa yana shagaltar da mutum, ko ba haka ba? To inda muna nufin mu riƙe wannan abubuwa na shagaltuwa, da sai mu riƙe shi daga gare mu. Da mace sai mu zaɓi cikin hurun ain, da ɗaya sai mu zaɓi cikin mala'iku. To Allah ba ya nuhi wannan, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya ce bal ka bari, naqdhifu bil haqqi, muna jefowa ne ga gaskiya, muna jefowa gaskiya alal batil akan bata, ma'ana muna jefowa tauhidi akan shirka, shine muna jefowa gaskiya akan ƙarya. Allah ya ce fa yadmaguhu, sai wannan gaskiya ta darkake, ta karyar da ta makure wannan ƙarya. Allah ya ce fa idza huwa zahiqun, sai ga ƙaryar ta bar wuri ta gushe za ta yi. To yan kun dibi faɗin wannan ayar, sai ku ga ashe a wani lokaci kakin gaskiya ta zo sai ƙarya ta baje koli, sai ƙarya ta baje koli tana ta cika suwarta.
To sai gaskiya ta zo ta shaƙe ta, sai gaskiya ta zo ta kore ta. Dan gashi Allah ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil. A muna jefowa gaskiya ne akan ƙarya, muna jefowa abin nan abin da yake shari'a ne akan abin da yake bata, muna jefowa tauhidi ne akan abin da yake shirka, muna jefowa sunna ne akan abin da yake bid'a. Idan tattarar da ita bayyana maguhu, kaga sai ta shaƙe ta, sai ta karya ta, fa iza huwa zahiqun, sai ta gudu ta bar wuri. Saboda idan gaskiya ta zo, daman ƙarya ba ta tsayawa. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Ce da su gaskiya ta zo, tunda ko gaskiya ta zo, a ƙarya ba ta tsayawa, daman ƙarya gudu take yi. Allah ya sa mu gane. To sai Allah ce mi gaba, walakumul wailu ko wasara. Allah ya ce walakumul wailu mimma tasifuna, kuna da bana na azaba dangane da abin da kuke siffanta Allah da shi. Wannan Allah na magana da mushrikai masu siffanta Allah da da, masu cewa Allah na da mata, masu cewa Allah na da abokin tarayya. To shi da Allah ya ce walakumul wailu, kuna da bana na azaba. Shi wannan wail wasu ce wani rafi ne da ke cikin wutar jahannama, wanda wutar jahannama tana neman tsaron Allah ya kare ta daga sharrin shi. To Allah ya ce suna da wannan wadi, suna da wannan rafi, mimma tasifuna, na abin da suke siffanta Allah da shi. Allah kare mu. Na'am.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce walahu na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan, duka na Allah ne, mallaka shi ne, halitta shi ne, kuma bayunsa ne. Man fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wal ardi da ƙasai, duka na Allah ne. Allah ya ce wa man indahu, kuma waɗannan da suke wurin Allah mala'iku, Allah ce la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai ga ibada ga Ubangiji, bautar Ubangiji da suke ba su girman kai, ba su girman kai. Allah ya ce wala yastahsiruna, kun ba su kosawa, ba su gajiyawa, ba su bari. Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yin tasbihi dare da ini. Allah ya ce la yafturun, ba su gajiya, ba su gajiya ma, ba su yin rauni, tayi suke yi, ba su gajiya. Kuma ka diba su wannan mala'iku, annabi ya bayyana mana suna cike da sammai, suna cike da sammai kenan gaba ɗaya. Annabi ya ce sama ta kusa ta ce ƙaƙƙaƙ, mun san ƙaƙ ko in abu ya sha lodi, ko su in kun kai mota lodi sai ku suna ƙaƙƙaƙ. To annabi ya ce wannan sammai sun so su yi su ce ƙaƙƙaƙ. Annabi ya ce kai kuma gaskiyar su ko da sun ce ƙaƙƙaƙ. Annabi ya ce saboda kowace sama da kake gani tana cike da mala'iku, babu inda za ka yi ma yatsa ka uku face bisa goshin mala'iki ne yana sujada ga Allah. Suna cike gaba ne cikin sammakin. Kuma kun ga cikin suratul Isra'i mun gani da an kai Isra'i, an kai mi'raji da annabi, ya zo sama ta bakwai, ya tarar da Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur, ɗakin da mala'iku suke ibada. Mala'ika Jibril kanta da manzon rahama, duk ini mala'iki 70,000 suke shiga wannan ɗaki, mala'iki 70,000 suke shiga wannan ɗaki. Kuma idan sun ka hito sai su ja layi baya. In sun ka ja layi baya, su waɗanda sun ka ja layi baya, sai alƙiyama ta tsayi ba su komo sun ka yi ba saboda yawansu. Kaga ashe wanda ke wurin Allah ba su girman kai kuma ba su bari. Shi yasa ibada in ka yi amfanin ka ne, in ba ka ba kuma dai cutar za ta koma gare ka ne. Allah ya kare mu. Sai ce mi gaba.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce amittakhazu, wannan mushrikai, Allah ya ce sun riƙa alihatan, sun riƙe alloli suna bauta musu, masu bautar gumaka, masu bautar wani abu wanda ba gumki ba. Allah ya ce sun riƙa suna ta bauta musu min al-ardi, daga ƙasa, ma'ana nan duniya, nan ƙasar suke, sun riƙe wani abin bauta suna bauta ma kuma bayan Allah. To Allah ya ce a tambaye su, wasu abin nan da sun ka riƙa a cikin ƙasa suna bauta musu, Allah ya ce hum yunshiruna, wasu na tada matattu idan sun mutu. Su abin nan suke bauta ma suna iya tada wanda ya mutu? Kaga amsa ba su iya tasowa, wahala ce kawai suke yi, suna ta bauta abin da baya amfanin su in sun shekara bauta mai abin da bai iya cutar da su in ma ba su bauta mishi ba, amma ga suna ta bauta mishi. Allah ya ce kuma da suke ganin cewa akwai abin bauta, abin da ya cancanta a bauta mai kuma bayan Allah, Allah ya ce ba su sani ba ne, lauka na fihi ma alihatun, da a ce saman nan a cikin sama alloli ne, ba Allah guda ba, alloli da yawa, illallah, in ban da Allah shi ɗai. Da a ce alloli na ba Allah shi ɗai ba ko, Allah ya ce da fasadata, wala da duk tsarin sama ya lalace malam, da tsarin sama ya lalace, da tsarin sama ya lalace. Saboda ba a sarki bi abin nan fada guda, ko ba haka ba? A ko nan ne shi a ce shugaban ƙasa biyu ne, a kaga tsari ya lalace. Dan saboda ko ne na karkar ga abin da ya kamata shi burge mutane, wannan ce kaza za a yi, wannan ce a'a ba kaza ba, a yi kaza. Kaga duk da kwantar ce kawai za a yi ta yi, duk al'amari bai lalace. To ina da sammai da kasai malam? Lokacin da wani Allah ce zai shigo da dare, wani ce a'a ba dare ba, ini dai zai shigo. Lokacin da wani ce zai saukar da ruwa, wani ce a'a ba yanzu ba, shi kaza zai kasuwa. Kaga da tsarin da sammai ya lalace, da tsarin halitta sai ya lalace, tsarin sammai da ƙasa sai ya lalace. Ta gani ko yanzu a ce misali cikin gida da matarka, a ce a namiji biyu ne adda wannan mace, da Allah tsarin gida gyaruwa da su ko lalacewa da shi? Mai gida biyu malam, mai gida biyu cikin gida guda, mace guda, a kaga tsarin gida lalace. To shine Allah ce inda alloli na akwai ba Allah shi ɗaya ba, da tsarin sama ya lalace malam, da tsari ya lalace. Amma da yanzu Allah shi ɗaya ne, kaga fa'alu lima yurid, duk abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. Shi yasa Allah ya ce fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi, Ubangiji al'arshi, amma yasifun, dangane da abin da suke siffanta shi. Sai ce la yusalu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ya ce la yus'alu, shi Allah ba a tambaye shi, ba a tambaya tai, amma yaf'alu, dangane da abin da yake aikatawa. Saboda shi ne Allah, shi ɗaya ne, alwahidul qahhar, bai da kishiya, bai da takwara, bai da abokin tarayya. Balantana yadda Allah yake shi da mulki, da cikin mulki, a ce ga wani can shi ma yana shi da cikin mulki. Yalla mun fahimta. Balantana an Ubangiji yayi wani abu kaza, shi ma wancan ce shi na da izza da buwa, shi ma kaza da shi. Ba rayawa kai ba, to bari in gwada ma na yi ka arna ni ko kashewa zani. Kaga in Allah ya raya mutane, wani Allah ne, wani Allah shi ma shi na gwada izza da buwa sai ya kashe su, ya ce ni ko kashe su zani. In Allah ya saukar da ruwa, sai wani ya ce ni ko bari in gwada ma arna ya jaye ruwan nan zani. In wani Allah ya rikar da tsiro, wani ce ni ko jaye tsiron nan zani. Kaga da sai a ta kwantar. To amma da zan Allah shi ɗaya ne, duk abin da ga dama da yake aikatawa, saboda ba a tambaye shi. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambaya ta dangane da abin da yake aikatawa. Allah ya ce wahum, amma su bayu, yus'aluna, za a tambaye su. Nan ga mu duk abin da muke aikata sai Allah ya tambaye mu, dan me kai kaza, dan me ba kai kaza ba. Duk abin da muke aikata sai an tambaye mu, amma shi Allah ba a tambaye shi. Ya ci gaba ya ce
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah ya ce amittakhazu, haro dai mushrikai sun riƙa min dunihi koma bayan Allah, sun riƙe alihatan, sun riƙe alloli. To kaga wannan alloli suke riko suna bauta ma, ka ce dai suna da hujja ne daga Allah, ko ba haka ba? Tunda ya kamata duk abin da mutum an ga yana yi, da za a tambaya ta shi na da dalili, yana da hujja, ko ba haka ba? To ga su riƙe alloli suna ta bauta ma, abin ya riga zan ɗabi'a gare su, kuma har suna ganin su ne akan daidai. Abinda Muhammadu yake kira su ba haka ba ne, abin mamaki ne zo da shi wanda ba a taba shi ne, ba a taba shi ba. Ka kamar da mi sun tabbatar da ibada da suke yi kamar gaske ne suke, suna akan gaskiya. To shine sai Allah ya ce ka karantar da su, kul ce da su hatu burhanakum, ku zo da hujjarku, ku zo da dalilanku wanda suke karantar da cewa abin nan da kuke bauta haka ne, Allah ya hukunta a bauta mishi, Allah ya wajabta a yi bauta, Allah ya hukunta cewa ana bauta mishi, ko ba hakan ne ya kamata ba? Ku zo da hujja. Ai idan mutum na aikata aiki, idan an ce mashi kawo hujja, ya kamata sai ya kawo hujja, ya ce aya Allah, ga aya Allah ya ce kaza, ko ga hadisi annabi ya ce kaza. To shine Allah ya ce ce da su, kul ce da su hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku cikin wani littafi kun ka gani wani manzo ya zo da wannan karantarwa, ku zo da littafi, ku zo da hujja. Ni dai manzan rahama annabi na karantar da su hadha dhikru man ma'iya, wannan dai alqur'ani ne wanda a tare da ni. Alqur'ani da cikin alqur'ani babu wannan, kama abin da ke nufi kenan, shine hadha dhikru man ma'iya, wannan shine zikirin da ke tare da ni. Alqur'ani cikin shi babu inda an ka ce a riƙi wani Allah wanda ba Allah ba. Wa zikiru man qabli, haka ma abin da yake gabani na littattafan da al'ummomin sun ga gabata, shi ma babu irin abin nan da kuke cewa ana abin da kuke akai na bauta. Yanda qur'ani babu inda Allah ya shar'anta, haka cikin littattafai kamar at-taura da injila babu wannan. Shine ma'anar wannan hadha zikru man ma'i wa zikru man qabli. Kamar annabi yana nuhin hadha al-kitabu allazi ma'iya, ai wannan littafi da yake tare da ni alqur'ani, wal kutubi allazi min qabli, da littattafan da suke gabani na, kat tawrat wal injil, kama at-taura da injila, laysa fiha ma yaqtadi al-ishraku billahi. A cikin littattafan babu wata hujja wadda take hukunta cewa ana shirki ga Allah. Littafin qur'ani dai babu wanda ne zo da shi. At-taura da injila littattafan da suke gabani na babu wannan abin da kuke kirari. To cikin wani littafai ne da a samu? Yalla mun gano ma'anar. Eh, kaga ke da ra'ayi ne kawai, karantarwa shaidan ce kawai. Shine hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli. Wannan littafi shine littafin da na zo da shi, cike dai babu abin da kuke kirari. Haka littattafan da suke gabani na at-taura da injila da dukkan littattafan da aka ba manzanni, babu abin da yake hukunta cewa ana bauta mu wani tare da Allah. Allah ya ce bal ka bari aktharuhum, mafiya yawan su, la ya'lamuna al-haqq, ba san gaskiya ba. Eh, ba san gaskiya ba. Kuma nan al-haqq yana ɗauka Allah da kai ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Eh, gaskiya ma'ana kenan kamar ana nan ka bari mafiya su ba san Allah ba ne. Wa ma qadarullah haqa qadarihi, ba su girmama Allah mutuka girmamawa. Inda sun girmama Allah mutuka girmamawa, da ba su hada shi da wani abu cikin bauta. Abinda ma yake halitta shi su hada su ce ai shi ma abin bauta ne. Shi ne Allah ce bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, Allah ta fahum mu'ridun, suna kawar da kai dangane da ubangijinsu, ko kace suna kawar da kai dangane da gaskiya. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce don haka karantar da su, wa ma arsalna min qablika, Ba mu taɓa aikowa ba tun gabaninka ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam min rasulin, na wani manzo, illa nuhi ilaihi. Allah ya ce face muna yi wahayi gare shi ne, annahu la ilaha illa ana, cewa lalle ba abin bauta da cancanta sama da ƙasa in ban da ni. Allahu akbar. Kaga wannan aya tana karantar da kai annaba da manzanni dukkaninsu suna zauwa ne da aƙida guda, aƙida ta tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkanin al'ummomi Allah ya ce mun turo musu manzanni. Manzannin abin da suke karantar da su cewa shine ku yi bauta ga Allah, ku nisanci gumaka. Malam, tauhidi shine mafi girma abin da Allah ya umarni akai. Shirka ita ce mafi girma abin da Allah ya tsoratar akai. Saboda tauhidi kishiya ta shine shirka. Shirka tana da hadari. Saboda hadarin shirka yasa idan mutum ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta mishi ba. Duk kowane zunubi ana sa rai ba mamaki Ubangiji ya gafarta ma mai shi, amma ban da shirka. Shirka hadari ce. Duk gwagwarmawa annaba da manzanni akan shirka ne. Shi yasa ɓangaren tauhidi yake da tsada, tauhidi yake da tsada sai ga bayan da Allah ya zaba wallahi. Da yawa malam shirka ta kuce su. Da yawa shirka ta kuce su. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce ba mu taɓa aikowa gabaninka ba wani manzo face muna yi wahayi gare shi cewa ba abin bauta da cancanta sai ni, fa'budun, da haka ku bauta gare ni. Haka Allah yake faɗa ga kowane manzo ya zo ya karantar da al'umma tai Allah shine abin bauta ne kuma Allah shine abin bautar su, gaba ɗayansu su taru su yi bauta ga Allah. Yalla mun fahimta. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ya ce wa qalu, mushrikan Makka da Yahudu da Kirista, duk in kaga irin wannan aya daman su uku ne yake mai maraddi. Duk wasu wanda za su yi abin nan koyi da irin ɗabi'ar su. Allah ya ce wa qalu, wa mushrikai sun ce, da su da Yahudu da abin nan Kirista sun ce ittakhadha ar-rahmanu walada, wai Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda cewa Allah na da ɗa ka jingina aibi ne ga Allah. Cewa Allah na da abokin tarayya ka jingina aibi ne ga Allah. Cewa Allah na da mata ka jingina aibi ne ga Allah. Shi yasa Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Allah ya ce bal, zancen su ba haka ba ne. Ibadun, su mala'iku da suke cewa ɗayan Allah ba ɗayan Allah ba ne. Ibadun, su bayu ne, mukramun, masu daraja, abin karramawa, bayu ne masu daraja, ba ɗayan Ubangiji ba ne, bayan Allah ne masu daraja.
Na'am.
Bayan Allah ne masu daraja, kamar su Annabi Isa, kamar Uzairu, duka bayan Allah ne masu daraja, babu ɗan Allah cikinsu. Ba wani abu alaƙa su da Ubangiji sai alaƙa ta bauta. Ubangiji shine Ubangijinsu, su ko bayan shi ne. Wannan shine alaƙa, ba alaƙa ta dangantaka ba, ta zumunta. Alaƙa su shine su bayan Allah ne gaba ɗayansu. To mala'ikun ma da suke cewa ɗayan Allah ne saboda kusancinsu da Ubangiji, saboda aikensu da Ubangiji yake yi, to sai sun ce ɗayan Allah ne. Allah ya ce a su dai bayu ne masu daraja, masu karamci. Allah ya ce la yasbiqunahu bil qawli, su mala'ikun nan la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigaya Allah da zance, ba su rigaya Allah da zance. Mun gane rigaya Allah da zance kamar ka faɗi abin da Allah bai ce ba, ka rigaya Allah.
Shi yasa masu imani sai Allah ya ja kunnansu, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Sami'un alim.
Inna Allaha sami'un alim. Kaga masu imani Allah ya kirayo, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku masu imani, mazan ku da mata, kar ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, bil qawli wal amal, a cikin magana haka a cikin aiki. Ya ga kana aiki, in ba Allah ba ce ko annabi, to ka kame hannunka. Kai aikace aji kana magana ana tamma aya ce ko hadisi ne, ba Allah ya ce ba annabi ba, kame bakinka. Kar ka riga ya Allah da masu Allah. Abinda Allah bai haramta kar ka haramta, abinda Allah bai halitta kar ka halitta, har kar shiga gaban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Aga kana aikata aiki, a tambaye ka ina hujja, annabi ya ce, baka da hujja, wannan ka shiga gaban annabi. To kaga su mala'iku Allah ce la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigaya Allah da zance. Allah ya ce wahum bi amrihi, su da umarnin Ubangiji ne, da umarnin Allah ne ya amalun suke aiki. Duk aikin da kaga su yi umarni ne na Allah, saboda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su duk abin da ga su aikata umarnin Allah ne, ba irin mu ba. Wani ga yana aiki babu umarnin Allah ciki, kawai rayuwar shi ta rida mishi ko sarrar wani shi. Allah ya kare mu. Allah ya ce ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Kuma su mala'iku ha, yanda ka gane ku ne ku bayu, duk abin da yake gaba gare ku, sha'aninku na gaban ku na bayan ku, sha'anin duniya ku da lahirar ku, duk wani al'amarin kai kawon ku Allah ya sani. To haka su ne, haka ne su ma mala'iku. Ya'lam ma baina aydihim, Allah ya san duk abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su.
Na'am.
Ina za su kasance, ya za su kasance nan da gaba, yanzu ya suke, Allah ya sani. Lamarin duniyar da suke yanzu Allah ya san matsayinsu, alkiyama in ta tsaye Allah ya san matsayinsu. Yanda mu muke ɗayan adam muke haka ne su ma. Allah ya san gaba gare su, ya san baya gare su. Ta yanda mu ma Allah ya san gaba gare mu sha'anin duniyar mu da abin da ke bayan mu sha'anin lahirar mu, Allah ya sani. Yanzu duniyar da muke zamne, ya za mu hita duniyar nan, Allah ya sani. Lahira ina makoma, Allah ya sani. Allah ya sanya makoman mu cikin alkhairi. To shine Allah ya ce ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya ce wala yashfa'una, su kansu mala'iku ba za su yi ceto ba. Wala yashfa'una, ba za su yi ceto ba, illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda, wanda Allah ya yarda a cece shi saboda kusancin shi, saboda da'a ta ga Allah. Ashe kaga mala'iku su ma suna ceto, amma sai da izinin Allah. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Mala'iku duk yawan su dake cikin sama, dake cikin sammai, Allah ce ba za su yi ceto ba sai wanda Allah ya so. To shine wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Wahum, kuma su mala'iku fa, min khashiyatihi, game da jin tsoron ubangijin su, mushfiqun, suna cike da tsoronsa. Game da sha'anin jin tsoron ubangijin su malam, suna cike da jin tsoronsa. Ba irin mu ba ne, kaga dan adam ana kira, ana karantar da shi Allah, wani ka ji tsoron Allah, wani abin da kai ka bari, kaga mutum ya wata irin magana da ma ko arne bayyanta. Wa ana kiran mutum Allah, kaga mutum ya wata irin magana game da Ubangiji wanda ko arne ya faɗi wata magana sai ai mamakin shi, amma ba musulmi ne kuma. A ce ma ka ji tsoron Allah, haka ya lalan magana. To su game da shi tsoron Allah malam suna cike da shi tsoronsa. Allah ka ba mu jin tsoronka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم، فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun ala taqdir.
Akan kaddarawa, dan kusan da su mala'iku bayan Allah ne, ba ɗayan Allah ba ne, ba abin bauta ba ne. Allah ya ce akan kaddarawa, wa man yaqul minhum inni ilahun, da akan kaddara wani daga cikin su ya ce shi ma Allah ne, min dunihi, kuma bayan Allah ya ce shi ma Allah ne, abin bauta ne ko. Allah ya ce fa zalika najzihi jahannam. Wannan zancen da yi sakamako ne shine za mu saya shi wata jahannam. Da a karantar da ku bayan Allah ne, da akan kaddara wani ɗaya gare su ya bantare ma doka Allah, Allah zai mai azaba. Kamar yadda Allah yake misali da Annabi Isa dan Maryam da Nana Maryam, masu cewa alloli ne. Sai Allah ya ce wane ne wanda ya mallaka ma Annabi Isa ko Nana Maryam wani abu in arada Allah bihim su'an aw arada bihim naf'a? Ya Allah na nuhi ya azabtar da su kai, Allah ya ce wai ya kare su? In Allah ya so ya kama Annabi Isa dan Maryam ko ma'aifiya ta yi kai, Allah ce da wanda ke cikin duniya gaba ɗaya, akwai wanda ya mallaka musu wani abu? Wa man ara ko mina nan Allah yake cewa wa man yamliku min Allah shay'an in arada Allah an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu man fil ardi jami'a. Waye isa ya mallaki wani abu ga Ubangiji in Allah ya so ya kama Annabi Isa dan Maryam ko ma'aifiya ta da wanda ke duniya gaba ɗaya? Akwai wanda ya mallaka musu wani abu? Babu. Saboda bayan Allah ne, duk inda Allah ga dama ya yi da su haka zai yi su. To haka ne su ma mala'iku. Ga manzan rahama da kanshi wanda ya kowa zama dan gata, Allah cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ya ce la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, sai ce mi fama minkum min ahadin anhu hajizin. Manzan rahama wanda ya kowa zama dan gata, Allah ya ce da ya kirkiro wata magana gare mu ba abin da mun kai mai wahayi ba, Allah ya ce da mun kama shi ɓangaren damarsa, da mun cire mai lakka ta wuya, in mun ga kama shi cikin ku ba wanda ya tsamo shi. Manzan rahama kenan. To ina da wani? To kuma har yanzu wannan aya kaga tana mayar da raddi ga wanda ba su imani da hadisi. Yalla mun fahimta, da a karantar da ku duk magana ta tabbata da Annabi, duk hadisi ingantacce to magana ce ta Annabi, wahayi ne kuma daga Allah. Dan gashi Allah ya ce inda Annabi ya kirkiri wata magana wadda ba mu mishi wahayinta ba, to da mun kama shi. To Allah ya kama shi? Bai kama shi ba. Kenan duk abin da ya faɗi menene? Wahayi ne daga Allah. Shi yasa Annabi ya ce an bani Qur'ani da wani iri ne, shine sunna ta shi. Shi yasa duk sunna ta Annabi wahayi ne daga Allah. Saboda Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Duk abin da kaga Annabi ya aikata umarni ne, wahayi ne daga Allah. To amma kaga jahilai wanda ba san Qur'anin ma, Qur'an da ma sun kare ba san shi ba, sai ce ai hadisi kawai, hadisi kawai. Kuma ƙarya, su kansu minahita suna aiki da hadisai, minahita suna aiki da hadisai. Ga hadisi nan ƙarar suna aiki da shi, amma sai sun ce hadisi kawai.
Gaskiya.
Saboda sallar da ma kake yi, ina nan Qur'ani ya karanta da kai adadin rakoyi? Ina Qur'ani ya ce ma Allahu akbar? In za ka sallah ka ce Allahu akbar, sai mu ce ina Allahu akbar cikin Qur'ani? Allahu akbar kawai da kake cewa ina take cikin Qur'ani? Ka gani rako inda kake ina suke? Ina na aka bayyana adadin yadda ake sallah? To ga ayyuka nan barkatai masu yawa na ibada da kake yi, duk ina an ka ce ayi? In ma aure kai, sai mu ce to ina siga, ina na an ce ya ne ake bayana aure? Ko da ka gama ta burga ka ne kawai ka shata ka kai ta gidanku. In ka ce a ana ba sai ka zo ka ga magabata a yi siga a yi kaza, ko ba haka ba, sai mu ce ina Qur'ani ya ce, guda mana inda Qur'ani ya ce. Duk babu wani abin da za ka yi dan adam na dai ibada ka ce wai ba za ka yi aiki da hadisi, ƙarya ne. Za ƙarya ne. Mai na ce suna nan suna aiki da hadisai, amma dan raina mu hankalin mutane ce ba su ba hadisi Annabi. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu. To shine Allah ke karantar da mu nan mala'iku. Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunillah, Allah ya ce fa zalika najzihi jahannam. Wannan sakamakon da mu shine wata jahannama. Allah ya ce kazalika najzi zalimin, haka muke sakamako da azzalumai. Na'am.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To kahirai da suke ta izgili suna ta karyata dangane da abin da ake karantar da su, sai Allah na karantar da su samman nan da ƙasan nan da sun ga Allah ya rabe su, sama ta yi sama, sama mai nisa, kuma ƙasa ta tsaya ƙasa daram. Allah ce ba su sani ba ne. Awalam yarau, shin ba za su yi dubi su ga, awalam yara alladhina kafaru, su wanda suke kare ba za su yi dubi su ga cewa anna samawati wal arda, sammai bakwai da ƙasai bakwai, kana ta da yanda sun kasance rataqan, hada suke, da suna kwale da juna ne, kwale suke da juna. Fa fataqana huma, Allah ta sai mun karabe su, mun kai umarni da sama ta yi sama, ƙasa ta tsaya nan ƙasa. To wanda yake da iko akan wannan malan, me zai buwa isa? Me zai buwa isa? Sama haka suke kwale, sai Allah ya rabe su. Fa fataqana huma, Allah sai mun karabe su. Allah ya ce waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy, mun sanya ga ruwa komi sai da ruwa yake rayuwa. Wannan ruwa Allah ya musu wannan alhurma ne. Allah ya riga ya ma ruwa alhurma cewa mun sanya min al-ma'i, daga ruwa ne, kullu shay'in hayy, komi ke rayuwa. Yalla mun fahimta. Eh, wannan ruwa ne kawai da wannan matsayi. Allah ya riga ya sanya ruwa da komi, komi bai rayuwa sai da ruwa. Kuma ku ta'auna duniya, duk wani abin da kuke amfani da shi yanzu nan sai da ruwa yake amfani. In babu ruwa babu inda da shi. Ba dan da ruwa da ba a samun shi. Yalla mun fahimta. Eh, ba dan da ruwa da ba a samun shi. Kaga hatta tohan da muke sanyawa, hatta takardun da muke aiki da su, hatta komai ta sanadiyar saukar da ruwa ne ake samun ciro, har a yi toha, har a yi duk abin da za a sarrafawa, da robobi da komi, hatta duwatsu da komi, komi da kuke gani ta sanadiyar ruwa ne. Allah ya riga ya sanya komi bai rayuwa sai da ruwa, komi bai rayuwa, ya rayu abin da rayuwa sai da ruwa. To fahimta abu da bashi ko nan da Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan. Abdullah da Abbas, wancan muhassara ta farko ne muku muhassara ce ta Hassan al-Basri da kuma Imam Qatada, su ne sun ce rataqan ma'ana da hada suke sai Allah ya rabe su. Amma Abdullah dan Abbas ya ce kanat samawati wal ard, kanat samawat, sammai sun kasance rataqan latum baru, ma'ana rataqan kin da Allah ya ce sama ta kasance rataqan ma'ana ba ta hirkar da ruwa, da sama ba ta ruwa. Wa kanat al ardu, ita ma kasa ta kasance rataqan, ta kasance rataqan la tumbitu, ba ta hirkar da tsiro. Dan haka ne Allah ya halice su. Mun gane ko? Fafataka hazihi bil madari, sai Allah ya rabe, ya abin nan ya rabe sammai, ma'ana sai ya so yanzu sama tana ruwa. Wa hazihi bin nabat, ita ko kasai sai Allah sai kasa tana hirkar da tsiro. Kenan kana abin nan samawati wal ardi kana taratakan, fahimta Abdullah da Abbas, kana taratakan, sama ba ta hirkar da ruwa da, ita ko kasa ba ta hirkar da tsiro. Fafatakana huma, ma'ana sai mun sai sama yanzu tana ruwa kuma ƙasa tana mi, tana hirkar da tsiro. To kaga dai kowace fasara tana karanta da kai cika kudura ta Ubangiji. Dan da kula suke Allah ya rabe su, ba dan cika kudurar Ubangiji wa iya haka babu wanda iya. Kuma in mun ɗauki fasara Abdullah da Abbas, da san ba ta ruwa sai Allah ya kaddara ta riƙa ruwa, ba dan Ubangiji wa iya saukar da ruwa. Ƙasa ba ta riƙa da tsiro, Allah ya kaddara ta riƙa da tsiro, ba dan Ubangiji wa iya riƙa da tsiro. Akwai wanda ya riƙa da tsiro? Babu. Sai dai ka tai kai shi ka komo lokacin da tsiro yake fito ba san ma ko ya fito ba. Allah ke kula da wannan. To duka wannan cika kudura ce ta Ubangiji. Kun ga wannan sura lalle ta kasance, lalle ta kasance ta ya tabbata ya cancanta ta zan suratul anbiya. Dan wannan karantarwa, abin da take karantarwa babbar karantarwa ce, karantarwa wadda Allah ke yi manzanni, annaba da manzanni. To shine sura take karantar da mu, domin ana so a jaddada imani cikin zuciyoyinmu, mu san cikar kudura ta Ubangiji. Ka dai bayan da Allah ke ta bayyana mana cikin kudurar shi, amma da yawa daga cikin mutane sai yanda Allah yi. Na'am.
أفلا يؤمنون.
Allah ce afala yu'minun, shin bayu ba za su yi imani ba? Shin ba za su yi imani ba? Su sallama al'amarin su ga Ubangiji, su san da Allah shine mai yi. Na'am.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا، وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya. Allah ya ce kuma sai mun ka sayya a cikin ƙasa. Allah ya ce mun ka sayya rawasiya, mayya mayyan duwar wasu mun ka daure ƙasa, domin ya ce wal jibala autada. Allah ya ce ya sayya duwatsu domin su daure ƙasa. Allah ya ce an tami da bihim, domin kar ta motsa da su, kar ta yi rawa da su. Allah ya sayya wannan duwar wasu domin su riƙe ƙasa kar ta motsa. Allah ya ce waja'alna, kuma mun sayya fiha cikin dai ƙasa, fijajan, hanyoyi ga sunan santa daban-daban. In ka kama hayya sai ƙarshen ta hekka ga ta nan santa ta tahi. Allah ya ce wa subulan, da kuma hanyoyi. Wannan subul kamar hanyoyin da muke kai kawo cikin gari. Kun ga misali in ka ɗauki hayya wadda za ta yi Agadas ko wadda za ta yi Yamai misali, ko za ta yi Zandar ko Dosa ko Talabiyar ko kaga santa ta ga ta nan miƙe hayya sol hayya ce ga ta nan fijajan, su ne fijajan, hanyoyi masu tsawo. To su ko wannan subul hanyoyin da muke zirganiya cikin gari kai kawo nan da nan. Yadda mun fahimta.
Na'am.
Duka wannan rahama ce ta Ubangiji. Hatta cikin gari da kuke akwai hanyoyi, akwai kwanoni, hayya mai yi karce kaza, hayya mai yi waje kaza, duka sunan dai. Duka wannan rahama ce ta Ubangiji. Allah ne ya sanya wannan. Ba dan da Allah ya sanya fikira ga ɗiyan Adam, Allah ya sanya musu wannan basira, da ya za a zirganiya malam, da ya za mu zirganiya, ka gani? Amma sai Allah ya tsaga wannan, ga hanyoyi nan, sai mutum bai san hayya ba. Kuma yanzu ga ci gaba an samu, wa alamatin, ga alamomi nan, ga fulak fulak nan, sai a ta sai a rubuta sunayen garuruwa, hatta wai tsawon tahiya, tazarar tahiya da gari kaza zuwa gari kaza, sai a rubuta muku. In kun kai gaba a ce ga abin da ya rage muku na tahiya. Duka wannan rahama Ubangiji ce. Allah sai wannan ga dan adam. Ka gani? Har ana gane hanyoyi, in ka bi kai dole kai za ka yi ma wanda ya taho ɓangare kaza istaf. Duka gashi nan dan mu ji daɗin zirganiya. Yalla mun fahimci wannan. A ga duka wannan rahama ce ta Ubangiji wanda Allah yake sanya da mi, wanda Allah yake sanya fikira ga ɗiyan adam. Da hankalinku ba dabbobi kuke ba. Sai a rubuta, sai a sanya ma istaf ko kai da ka to ɓangare kaza ya ce kai za ka istaf, kai za ka tsayawa, kai za ka tsayawa, dole ka tsaya wanda ya to da wani ɓangare shi mi shi wuce. To yanzu a kaddara in mutum ya tsaya shari'a ce ni tun da ɓangare cikin Qur'ani babu mai tsisan dala shana da hankali, bai da hankali dan bai kwantar kira shi ko. Ai akwai abin da ɗayan adam Allah ne ke sanya muku wannan saboda hankalinku da basira, saboda a bambanta ku da dabbobi. Akwai abin da ba su dole sai an kama ayash, kamar yanzu ka tai dan shahe ta riƙe ka ce wallahi ban tsayawa, in tsaya yi ma wada, ai ba Allah ce in tsaya ko annabi, sai ka halaka kanka. Ai duka wannan tsari ne saboda ku ɗaya adam kuke. Ba a bar ku kawai ku ta rayuwa abin nan ba, ku ta rayuwa kamar dabbobi babu tsari, sai ku halaka kanku. Dole sai a tsara wanda ya to da wuri kaza dole shi shira wani shi wuce, saboda kuna da hankali. To duka wannan tsari ne Allah ya tsara mu bayo yadda za su gudanar da rayuwa, yadda za su mu'amala mai kyau. Allah ya sa mu gane. To shi ne Allah ya ce gashi nan ya sanya wannan, ya sanya hanyoyi masu tsawo da kuma subulan. Duka wannan Allah ya ce
لعلهم يهتدون.
La'allahum yahtadun. Allah ya ce domin bayu su shiryu inda za su suna iya gane hayya. Na'am.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu. Allah ya ce wa ja'alna sama'a, kun mun sanya sama ta kasance saqafan ruhi. Kadiba san malam, kadiba ruhin sama. Allah ya ce mun sanya sama ta kasance saqafan ruhi mahfuzan, kuma wanda yake da tsaro. Ruhi wanda yake da tsaro, kuma wanda yake da tsaro har Allah ya tsare shi ba zai faɗo mana ba. Dan saboda eh wannan ruhi ya faɗo to kuma babu mai tashi, kowa zai mutu malam. Eh, kowa zai mutu, amma Allah ya tsare shi. Shine a wani wace wasaqafil marfu, ruhi maɗaukaki.
To Allah ya sanya saman nan ta kasance da ruhi, kuma ruhi tsararre. Allah ya ce wahu, amma su kahirai an ayata, dangane da wannan ayoyin sama, ayoyin da Allah ke bayyanawa, Allah ya ce mu'ridun, suna kawar da kai. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Mun kawo makwani, sai da marece ko da dare za a cewa sai da dare sai mu dora insha Allah. Sai mu je tashi kan wannan aya domin sai yaƙin ayoyin da ke gabanta. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka ne ke yi, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su, Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Gwabraye sun fara kawo sako, sun ce wannan wata na Ramadan da Allah ta sa cikin addu'a. Gwabranci babu daɗi. To ya Allah, muna kai kokan gwabraye ya Allah. Allah ka rage mana yawan gwabraye, Allah ka rage mana yawan gwabraye ya Allah. Allah ka ba su mata nagari, mata su ko ka ba su maza nagari. Sun ta kamin saƙonni man cewa na nake, amma yau na tuna insha Allah ko yanzu kullum an ta sa ku cikin addu'o'i. Allah ya shiga cikin al'amuran mu ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.